Babban Goro, wanda ke zo muku daga nan Queen Amina TV.
To jama'a, assalamu alaikum. Ta ku ce dai Queen Amina daga Queen Amina TV. Idan ba ku manta ba, a shekarar 2018 ne, wato 2018, shugabancin Najeriya a ƙarƙashin jagorancin Baba Muhammadu Buhari da ya ƙaddamar da wani shiri ko kuma ya rattaba mata hannu, shirin hana cin zarafin masu buƙata ta musamman da kuma damawa da su a madafun iko. Allah mai girma ya kawo mu a wannan zamani na shi shugaban ƙasa mai ci yanzu, wato Baba Ahmad Bola Tinubu, inda shi kuma ya ci gaba da wannan shiri da aka rattaba mu hannu, ya ɗauke ta ta zama wato shiri na musamman a gare shi, inda ya naɗa shugaba, wato hadiminsa akan harakokin masu buƙata ta musamman, wato Comrade Muhammadu Abba Isa. Shi kuma haziƙin shugaba bai yi ƙasa a gwiwa ba, sai ya tashi tsaye ya ƙirƙiro wani shiri a ƙarƙashin wannan tsarin wanda ake kira Beyond Disability, wato domin masu buƙata ta musamman da harshen Hausa. To a yau Comrade Abba Isa ya shirya tsaf saboda ƙaddamar da wannan shiri a fadar shugaban ƙasa a nan birnin tarayya Abuja. Bari mu ji daga bakinsa me ke faruwa.
Muhammadu Abba Isa, ni ne hadimi mai baiwa shugaban ƙasa shawara ta abubuwan da suka jibanci masu buƙata na musamman.
Na'am. To a honorable, a ko da yaushe kana cikin fafutuka na wannan shiri na Beyond Disability, wato domin masu buƙata ta musamman. Ka yi ruwa, ka yi tsaki, ka yi tattaki, kana ta faɗi tashi har Allah ya kai mu yau, wato 22 ga watan 7 2024, inda za a ƙaddamar da wannan shiri na Beyond Disability. Shiri ya kankama tsaf, ga shi bila ta cika ta batse. Kamin mu shiga, wani hasashe ne kake yi akan wannan ƙaddamarwa da za a yi? Kana ganin kamar duk wahalhalun da ka sha da shirye-shiryen da ka yi, tsare-tsaren da ka yi, kana ganin kamar wannan shiri zai samu goyon bayan da ake buƙata? Kana ganin kamar wannan ƙaddamarwa za ta yi tasiri, za ta yi kyau?
Don gaskiya shirye-shirye sun riga sun kammala na kaddamar da shirin nan na domin masu buƙata musamman yau 22 ga watan Julai 2024. A gaskiya burina ya cika idan aka kaddamar da wannan shirin, kuma duba da cewa kamar yadda kika yi shimfiɗa a tambayin da ke irin menene wani ashashe, mu babu da wani ashashe da wuce fatan alheri, saboda ba don komai ba ne, wannan abu ne wanda yake shiri ne wanda yake a ƙarƙashin jagorancin shi shugaba Bola Ahmed Tinubu na ganin cewa ya ɗauko kowaye, kowane jinsi na al'umma an dama da su. Dalilin haka ne aka kirkiro da wannan shiri na domin masu buƙata na musamman. Hasashe da muke ko kuma expectation da muke, na sa muke expectation, duba da cewa wannan shirin su masu buƙata na musamman su suka san inda yake musu ciwo, su suka san amfanin wannan ainihin project ɗin idan an musu, kuma suna da dama da cikakken iko wanda yake da su za a dama. Akwai abu guda ɗaya wanda mutane ba su gane ba. Idan ka kawo mutane shiri, idan baka soko su cikin shirye-shiryen yadda yake za ka ɗauka ka saka su su dama da kansu ba, babu yanda za a yi su amfana.
Ƙwarai da gaske.
Shi yasa ke ga cewa muna tsammanin shugabanni masu buƙata na musamman a matakin jiha, a matakin national, a matakin gunduma, wanda za su zo su halarci wannan ƙaddamarwa. Kin ga wannan manuniya ne, wannan an fara da su kenan. Ba wai ka zo ka kaddamar da wani shiri wanda yake wa'inda mutanen da za su amfana da wannan shirin ba ka sako su a ciki ba. Kin ga shine shiri domin masu buƙata na musamman ya bambanta da kowane shiri. Mun riga mun tura musu gayyata, Sun riga sun zo. Daga nan zuwa ɗan ƙanƙanin lokaci, insha Allah za mu ƙaddamar da Beyond Disability Project. Sannan kuma insha Allah ɗakin taron nan, daga kin shiga ɗakin taron nan, ke za ki san cewa wannan abu akwai nasara, saboda na san cewa masu buƙata na musamman duk za su zo, kuma za su karɓi wannan shirin, saboda wannan shirin nasu ne. Kuma za mu faɗakar da mutanen da suke da madafan iko, da suke cikin madafan iko, dukansu mun gayyato su. Masu bai wa gwamnati shawara, ƙungiyoyin masu hula, ƙungiyoyin masu zaman kansu, ƙungiyoyin private sector, shugabannin gargajiya, traditional rulers, masu baiwa gwamnoni shawara ta abin da ya jibanci masu buƙata na musamman a jihohi 36. Waɗansu jihohi suna da shi, waɗansu jihohi ba su da shi, duka mun gayyace su. Insha Allah za su halarci wannan taron, kuma idan muka je ɗakin taron duk za ki gansu, za ki sha mamaki. Babu abin da a shashe da muke wurin ba fatan alheri ba, kuma fatan alheri, insha Allah za a samu nasara a wannan nasara.
Da ganin jawabin shugaba, mai kallo zai fahimci cewa shugaba yana da yaƙini, yana ji a ransa cewa wannan taron zai yi nasara. To, bari mu shiga ɗakin taron mu ga me zai faru. Ku biyo mu. To jama'a, ga dukkan alamu dai kun ga abin da ya wakana daga ɗakin taro a nan fadar mai girma shugaban ƙasa, inda aka ƙaddamar da shirin Beyond Disability, wato domin buƙata ta musamman. Idan ba ku manta ba, kafin mu shiga taro mun zanta da shi shugaba, wato Kwamar Muhammad Abba Isa, a yadda yake hasashen menene zai wakana a taro. To, na san kun biyo mu kuma kun ga abin da ya faru. Bari mu dawo zuwa gare shi mu ga menene a ransa, ya ya ji, me zai faɗa akan abin da ya faru yau. Salamu alaikum, Honorable.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Barka da dawowa, kuma bari in yi amfani da kalmar nan na Turanci da ake cewa congratulations.
Thank you so much. Congratulations.
Eh, ni dai a wuri na taro ya yi kyau, ya ƙayatar. Na ga mutanen da ma ban taɓa tunanin zan haɗu da su ba. Na ga manya-manyan mutane sun zo taro, amma dai kila ni abin da nake tunani daban ne. Bari mu ji daga bakin shugaba, shi ya ya ga abu.
Wannan abin da ya faru a rana ta 22 ga watan Julai rana ne wanda yake ba zan taɓa manta da shi a rayuwana ba. Da farko dai ni gaskiya burina ya riga ya cika.
Masha Allah.
Saboda yanayin yadda aka gama taro lafiya, wannan babban abin alfahari ne. Sannan kuma yadda mutane suka karɓi abin, wannan manuniya ne, wannan akwai alheri a cikin wannan tafiya. Manya-manyan attajirai, manya-manyan masu faɗa a ji ta fannin ɓangaren siyasa, ɓangaren gwamnati, ɓangaren madafan iko, ƙungiyoyi masu zaman kansu wanda za su tallafa a wannan project ɗin, duk sun halarci wannan taron. Wayanda za a yi abin don su, abin da ya yi sai dai hamdala kawai, ke ma kin gani, ba sai na gaya miki ba, ke ma kin gani. Masu buƙata na musamman sun ji daɗin wannan abun, saboda a yau ranar da aka yi taron nan, a ranar suka tabbatar cewa abin da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu yake faɗa da gaske yake faɗa. Abin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya faɗa bakinsa, haka yake a zuciyarsa.
Masha Allah.
Duba da cewa yana so ya rinka damawa da kowane al'umma, ba maganar ɓangaranci, ba maganar tsangwama. Masu buƙata na musamman yau su ne suka cika gida.
Kwarai da gaske. Na gani.
Babu tsangwama. Ainihin wurin da shugaba Bola Ahmed Tinubu yake meeting, yake conference a nan. Masu buƙata na musamman addu'ansu mustajabi. Na ɗaya kenan. Idan suka yi addu'a, Allah na karɓa, saboda Allah suka gaya wa kuma ya jarabce su da jarabawa ma. Sun karɓi jarabawan nan. Ballantana wani abu. Wannan tafiyan addu'o'i suke yi akan cewa Allah ya kawo musu gwamnati wanda yake zai fifita su, wanda yake za su samu sauƙi na rayuwa. Duk wani rayuwa da kika sani, matsin rayuwa da ake ciki, masu buƙata ya fi samun masu buƙata na musamman fiye da kowa.
Yunwa, fatara ba za ki raba shi da buƙata na musamman.
Allahu
Don haka Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya fito da wannan shirin na ɗauke masu buƙata na musamman daga talauci. A ƙarƙashin wannan shirin za a ɗauki masu buƙata na musamman a aiki 36,551.
Masha Allah.
Na san za ki so ki ji, ki tambaye ni ta yaya za a yi.
Eh, ƙwarai ko.
Na ɗaya shine amsar gashi. Wa'annan mutanen su ne za su yi aiki a ma'aikatan nan na Beyond Disability Project na masu buƙata na musamman. Ba za mu je mu ɗauki wani mu sa shi ba da sauransu. Masu buƙata na musamman ta kowane ɓangare. Ɓangaren ilimi muna da shi, ɓangaren kimiyya, ɓangaren engineering, ɓangaren kwamfuta, ta ko'ina muna da shi. Ta ɓangaren media muna da masu buƙata na musamman. A kowane jiha za mu buɗe ofis, sannan za mu ɗibi ma'aikata. Sannan kuma wannan ma'aikatan, kamar da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni, ya ce zan yi aiki da gwamnoni. Gwamnoni suna ɗaya daga cikin manyan-manyan critical stakeholder wanda yake za su inganta rayuwar masu buƙata na musamman, kuma za su yi aiki da Beyond Disability Project.
Masha Allah.
Sannan idan kika zo matakin state, shi ma mu buɗe structure ya tafi har na Duka gaba ɗaya.
Matakin jiha kenan.
To shine wannan adadin in kika haɗa, mun samar da ayyuka
zuwa su local government kenan, zuwa su ward, har polling unit.
dubu talatin da shida duka gaba mun samu har Polling unit. To, ɗaya daga cikin abubuwan so mun taɓi matakin fari wanda yake Beyond Disability Project za su yi.
Kaɗan ne daga cikin tsarin wannan shiri. Akwai tsare-tsare, akwai abubuwa da yawa da ke ƙarƙashin wannan shiri. Saboda haka muna kira ga masu buƙata ta musamman a faɗin Najeriya gaba ɗaya kaf da ku yi ƙoƙari ku yi rajista, ku shigo. Akwai app wanda za a sake ko, shugaba?
Eh, na.
Inda duk inda kake za ka shiga wai kawai ne ka sauke wannan app, ka shiga ka yi rajista, sunanka da komai. Ku yi ƙoƙari kada a baku a baya, ku shiga wannan shiri domin moriyar abin da wannan shiri ya tanada. Jama'a, ku ci gaba da bin mu a Queen Amina TV don ganin abubuwan da za mu ci gaba. Yanzu ne shiri ya fara, insha Allah. Allah ya ba mu sa'a, amin summa amin. Sai an jima. Assalamu alaikum.